Wannan ita ce Aisha, yarinyar Yusuf Gagdi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Pankshin Kanke Kanam daga jihar Filato. Mahaifin nata ya gwangwaje ta ne da wannan dalleliyar mota sabuwa fil a leda ƙirar Lexus na shekara ta 2024 bayan ta kammala karatun sakandare a makarantar Lead British International School da ke Abuja. Mahaifin nata kuma ɗan majalisar tarayya da kansa ya wallafa waɗannan hotuna a shafinsa na Instagram, kuma ya haɗa da cewa: "A yau na halarci bikin yayan ɗalibai na 'yata. Ina kallon ki 'yata a daidai lokacin da kika cimma wannan nasara. Hakan ya sa zuciyata ta cika da alfahari da kuma soyayya gare ki. Ina taya ki murna da babban wannan nasara da kika samu tare da kuma ƙwazo da kika nuna. Gobanki tana cike da ɗimbin damammaki tare da kuma farin ciki. Ina taya ki murna, tauraruwa ta mai haske." Ai kuwa yana kammala wannan posting tuni 'yan Najeriya suka yi ca a kansa, yadda suke ta cece kuce. Musamman a daidai wannan lokaci da matsatsin rayuwa ta yi katutu wa 'yan Najeriya, yadda mutane da dama suka koma cin tafasa. An bayyana kuɗin wannan mota yakan kama daga dala 49,950 zuwa dala 75,800. Kenan idan aka sauya shi zuwa naira, kuɗin motar yana ka iya kamawa daga naira miliyan 80 zuwa naira miliyan 113. Ganin zunzurutun kuɗi na wannan mota ya sa 'yan Najeriya a shafukan sada zumunta suka yi ca yayin da suke ta cece kuce, musamman a daidai wannan lokaci da yunwa ta katutu wa 'yan Najeriya. Misali, wannan Yusuf a shafinsa na Twitter ya ce wannan ai aikin rashin hankali ne da shirme, musamman a daidai wannan lokaci na mawuyacin hali. Honorable Yusuf Gagdi kwata-kwata baya girmama 'yan mazaɓansa. Haidar kuma ya ce ba wani abun mamaki bane idan an ga wannan tsaleliyar mota a daidai lokacin da wannan suka kammala jami'a, kai har ma farfesoshi ma suke da burin samunta. Amma aka bada ita kyauta don kawai an kammala makarantar sakandare. Kenan idan ta kammala jami'a sai dai a bata jirgin sama. A kowane abu dai da yake faruwa ba a taɓa zama ra'ayi iri ɗaya, saboda wasu ba sa ganin komai don ya bata wannan mota, kamar yadda Usman ya rubuta shi ma a shafinsa na Twitter yake cewa shi Gagdi ya nuna motar da ya ba wa 'yarsa ne kawai bayan ta kammala makarantar sakandare. Mutane suna taya 'ya'yansu murna idan sun cimma nasara daidai da ƙarfin aljihunsu. So wannan ba wani abu bane a nan Abuja. Kuma fa wannan kyauta ne daga mahaifi zuwa ga diyarsa. Ku kuma menene naku ra'ayi? Mu tattauna a comment section.